Za mu ci gaba da kai hari a Najeriya idan aka ci gaba da kashe Kiristoci. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka na iya ci gaba da kai hare-haren sojoji a Najeriya idan hare-haren da ake kai wa Kiristoci suka ci gaba. Trump ya bayyana hakan ne a wata hira a jaridar New York Times, wato NYT, inda aka tambaye shi ko hare-haren makamai masu linzamin da aka kai a ranar Kirsimeti kan ƙungiyar ta'addanci ta Islamic State wani ɓangare ne na faɗaɗa yaƙin soja. An kai hare-haren ne kusan wata guda bayan da Trump ya yi barazanar tura sojoji zuwa Najeriya cikin ƙarfin makamai domin kawar da 'yan ta'addan da ke kashe Kiristocinmu da muke darajawa, kamar yadda wasu 'yan siyasar Amurka suka riƙa iƙirarin cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a ƙasar Yammacin Afirka. Ademola Oshodi, babban mataimaki na musamman ga Shugaba Bola Tinubu kan harkokin waje da ladabi, ya ce Najeriya ce ke da ikon yanke shawara kan wannan harin guda ɗaya. Bayan hare-haren Trump ya ce za a iya ƙara wasu. Ya sake jaddada matsayinsa a hirar da NYT ta wallafa ranar Alhamis. "Ina so ya kasance harin sau ɗaya kacal," in ji shi, "amma idan suka ci gaba da kashe Kiristoci, to za a kai hare-hare sau da dama." Gwamnatin Najeriya ta sha yin watsi da iƙirarin cewa ana kai wa Kiristoci hari na musamman. A watan Oktoban da ya gabata, Massad Boulos, babban mai ba Trump shawara kan harkokin Larabawa da Afirka, ya ce Boko Haram da ISIS na kashe Musulmai fiye da Kiristoci. Da aka tambayi Trump game da wannan furuci na mai bashi shawara, ya ce, "Ina ganin ana kashe Musulmai ma a Najeriya, amma mafi yawancinsu Kiristoci ne." Bayan hare-haren, bayanan bin diddigin jiragen sama sun nuna cewa Amurka ta dawo da ayyukan leƙen asiri da sa ido a Najeriya. Halimatu Abdullahi Ladan, Bid.